Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Yana yin kama da juna, ke kaɗai ce zan yi wasu da ƙauna.
Ra'ayin yana yin kama da juna, kai kaɗai ne zan yi wasu da ƙauna.
Bismillahirrahmanirrahim. Ma sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo wanda Zainab Zizin Fasaha ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Khalifa yake ƙare wa Hindu kallo, inda ta tsargu tana ta faman kallonsa. Cikin azama ya jawo ta jikinsa, ya duba tafin hannunta, nan ta nan ya ce ta je ta kawo masa fitsari. Bayan ya karɓi fitsarin ya fita daga gidan ya je gidansu, ya shiga ɗakin da yake ajiye kayan asibitinsa. Ai kuwa bayan ya gama gwaje-gwaje akan fitsarin ya nuna masa cewar Hindu na ɗauke da juna biyu. Cike da murna ya dawo ya sanarwa da Hindu cewa tana ɗauke da cikinsa har na tsawon sati 4 da kwana 4. Ai ita ma bata san lokacin da ta faɗa jikinsa ta kankame shi, tana faman ƙirƙira dariyar murna ba. Suka rungume juna suna ta faman murna tare da godewa Allah. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Cike da murna Hindu ta ce, "Hayati, na kusan samun baby girl yanzu kenan?" Insha Allah, lollipop. Cikin wani zallan daɗi a karo na farko ta haɗe bakinsu waje ɗaya, tana masa kalar wani zazzafan sumbata. Haka dai suka ci gaba da nuna farin cikinsu game da wannan kyauta da mahalicci ya yi musu. Dukkansu babu wanda bai ɗauki burin so na gidan duniya ya aza wa ɗan matashin cikin nan ba lokaci guda. Da ƙyar ta samu ya fita ya tafi asibiti ɗauko su Baba Yawale. Ko da ya ɗauko su ba su jima ba, suka yi wanka suka shirya su ma gudun ƙurewar lokaci. Tunda lokacin ƙarfe 12 ne na rana. Hindu hijab ta saka har gwiwa tare da niƙab ɗinta. A mota tana kusa da Baba Ɗahara yayin da babanta ke gefenta. Sun dai saka ta a tsakiya. Sai Baba Yawale da ke kusa da doctor. A haka suka ɗauki hanyar Zaria, wanda kaɗan-kaɗan za su faki idanun Baba Ismail, su haɗa ido ta cikin glass ɗin saman motar, su sakar wa juna sanyayyen murmushi. Har suka isa Zaria, hannun Hindu na kan cikinta tana shafa baby girl ɗin tata, wacce ta yi wa laƙanin Baby Nila. Don a ƙagare take ta ga sun keɓe da Khalifa ya ji sunan da ta yi wa bebin tasu. Kimanin ƙarfe 2 suka isa Zaria. Sosai aka karrama su don Mama Zainab kam ta yi mamakin ganin su. Allah ne ma ya sa ba su yi saɓani ba, don dama sun shirya da mamanta a yau za su koma gida su ma. Hindu kuwa tunda ta ga mamanta ta lafe a jikinta uwa wata mage, abinka ga mai son jiki daman. Mama Zainab kuwa sai kallon 'yar tata take yi tare da mamakin cikarta da canzawarta. Sai da suka ci abinci bayan gaisuwar da suka yi, sun ɗan jima a garin don sai da suka yi sallar la'asar sannan dukkaninsu har da su Mama Zainab da mamanta suka ɗauko hanyar dawowa Kaduna. Da yake motar ƙatuwa ce, shi yasa ta ishe su babu takurar komai. Gab da magariba suka iso gida Kaduna. Mama Jamila aka fara saukewa sannan Baba Ɗahara. Sai Baba Yawale da Baba Ismail da kuma shi Khalifan suka shiga masallaci don bin jam'in sallar da aka fara sakamakon kiran sallar da aka yi. Su kuma Mama Zainab da Hindu suka shiga gida. Su Baba Yawale ba su suka shigo gidan ba sai da suka yi sallar isha sannan suka dawo. Sai da Mama Zainab ta ƙara yi wa Baba Yawale ya jiki sannan aka ɗan ci abinci. Tunda Baba Ismail ya so kwana a gidan Baba Yawale da nufin ya ɗan taimaka masa da wani abin idan yana buƙata, amma san Baba Yawale ya ƙi amincewarsa. Ya ce ladan ya isa haka, shi ma ya zauna a cikin iyalinsa ya huta. Duk da haka, da Baba Yawale suka yi bankwana da su Mama Zainab, sai da Baba Ismail ya tafi masa rakiya zuwa gida. Suna fita, Hindu na fitowa daga ɗaki. Sakamakon saurin zuwa da ta yi, ta haɗa 'yan kayan doctor da ke cikin ɗakin nata da ba su fi kala 5 ba ta ɓoye su a cikin kayanta. Daidai lokacin da ta zauna kusa da Mama Zainab, shi kuma Khalifa na miƙewa tsaye ya dubi Mama Zainab ya ce, "Na tafi, ni ma zan wuce mama, sai da safe." Ya yi maganar cikin tsabar dauriyan zuciya na ganin shi kenan kwanansu waje ɗaya shi da lollipop ɗinsa ya ƙare. Kamar ya ɗora dukkan hannuwansa a sama yake ji ya fashe da kuka lokacin da ya ji Mama Zainab na cewa, "To, Allah ya tashe mu lafiya Khalifa, mun gode ƙwarai da abin arziki da kai tai mana na hidima, Allah ya biya dai." Kasa amsawa ya yi don jin da ya yi jikinsa har wani rawa-rawa yake yi. Lokacin da ya kai dubansa ga lollipop ɗinsa tana share hawayen fuskarta a ɓoye. Da sauri ya sa ƙafa ya bar gidan, don bai jin zai jure ganin halin damuwar da ta shiga irin tasa.
Wanda yake jin damuwarsa ta ninka tata. Kawai ƙarfin zuciya ne kalar tasu ta maza akan tasu zuciyar ta mata masu rauni da saurin karaya. Ita ma Mama Zainab miƙewa ta yi don ta yi sallah. Buta ta ɗauka ta shiga ban ɗaki. Hindu ko tana ganin fitarsa da saurin gudu-gudu ta miƙe ta shige ɗakinta. Gani ta yi ɗakin ya yi mata faɗi, sai dai ƙamshinsa na nan uwa yana cikin ɗakin. Babu shiri ta zube akan katifarsu, saitin da suke kwanciya, ta jawo filansa ta rufe bakinta da shi don hana fitowar sautin wani ƙarfaffen kuka da ya yi waje. Kuka take yi tana ƙarawa, babu wanda zai ganta lokacin bai zubar mata da hawayen tausayi ba. Rabuwa da masoyi masifa ne, musamman ma a lokacin da kuke ƙara shaƙuwa tsakaninku. Haka zuciyarta ke rayawa, sosai ta ji zazzaɓi na shirin kama ta. Kanta ji take yi uwa zai faɗo ƙasa tsabar sarawa da yake mata da ƙarfin gaske. Gefe ɗaya kuma wayarta take jin tana ƙara, amma lokacin nema ta ji wani mugun sabon kukan ya zubo mata. Abun kam ya ci tura, izuwa yanzu kuwa tuni ta jikinta ya ɗaurawa babu tsahirtawa ko kaɗan. Jin sunayen Allah kawai take yi da salati a cikin magagin zafin ciwon nata da ke cikin kwanyarta da kuma sassan jikinta. Jin motsin za a shigo ɗakin ne ya sa ta saurin shanye kukan tare da kwanciya ta yi lamo kamar mai bacci. A kuma lokacin ne wayarta ta ƙara wani sabon ƙara. Muryar Mama Zainab ta ji daga bakin ƙofa ta ce, "Wai shin Hindu barci kike yi ne ko me? Tun yana ban ɗaki fa nake jin ƙarar wayarki ana ta kira." Mikewa zaune ta yi tana shafa fuskarta da tafukanta. Sannan ta ce, "Ban ji ba ne mama, barci ne ya ɗan fara ɗauka ta." Juyawa Mama Zainab ta yi ta wuce abinta. Jawo wayar Hindu ta yi ta duba. Ji ta yi gabanta ya ba da wani kalar bugawa. Na ganin sunan Khalifa na yawo a saman sikirin ɗin wayar tata. Dama shi ne yake ta kira haka? Ta tambayi kanta. Da sauri ta ɗaga wayar lokacin da ta ji tana dab da katsewa. Wata ƙarfaffiyar ajiyar zuciya ta ji ya sauke, bai dai ce komai ba, face kalmar lollipop, ina ƙofar gidanku, don Allah ɗan fito. To, abin da ta ce kenan ta yi saurin miƙewa, ta jawo hijab ɗinta da niƙab ta saka ta fita waje. Ta iske Mama Zainab ɗin na shirin fara sallah. Ta isa kusa da ita sannan ta ce, "Mama, zan ɗan fita ƙofar gida, doctor ne yake kira na, ban san me yake da buƙata ba. Ya dai ce na fito." Binta Mama Zainab ta yi da kallo ta ce, "To shi ne har da saka niƙab kenan nan da ƙofar gida?" Da sauri ta ce, "Eh mama, saboda mutane 'yan sa ido, ni kuma ba na son kallo, shi ya sa ma na saka shi." Har da mama za ta sake cewa wani abu sai kuma ta yi shiru ta ce, "Je ki to, ni sallah zan yi." Tana gama faɗin haka, ta ƙarasa saka hijab ɗin tare da juyawa ta fuskanci alƙibla. A kan sallayar ta fara sallarta. Da ɗan sauri Hindu ta fice daga gidan, ta fito nan ƙofar gida ta ja ta yi tsaye don sam ko kaɗan baya ma eriyar wajen kamar yadda ta zata. Gani ta yi an mata dogon saiti daga cikin wata blue ɗin mota nesa da gidansu sosai. Duk da bata san shi da wannan motar ba, amma kuma hakan nan jikinta ya bata shi ɗin ne. A hankali take tafiya har ta isa bakin motar ta ja ta tsaya daga waje. Buɗe motar da ya yi ne kasalallen ƙamshin turarensa wanda ke kashe mata gabbai ya buge ta. Da sauri ta ɗago idanunta ta kalle shi, shi ma hannunsa na dama ya miƙo mata, ta riƙe nasa ita ma. Nan ko ya jawo ta cikin motar ya rufe motar, ya yi mata ki. Suka tafi har zuwa bakin titin unguwarsu sannan ya yi fakin. Juyowa ya saitanta ya dinga binta da kallo da ɗimautattun idanun nan nasa masu saka mata kasala. Da sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa tana mai ƙara jin zazzaɓi na sake ɗumama jikinta. Bin fuskarta da take rufe da kallo ya yi. Sosai ya yi farin ciki da yadda ta karɓi buƙatarsa na saka niƙaf ɗin, duk da ta san shi ya kira ta kuma wajensa za ta zo. Gashi kuma dai dare ne, amma hakan bai hana ta rufe fuskarta da shi ta fito ba. Ji ya yi wani santa na ƙara kai kawo a cikin zuciyarsa. Sosai Hindu take jin farin ciki jin ta kusa da shi, bugu da ƙari. Ƙamshin turarensa da take mutuwar so, gashi ya baibaye ta har bata san lokacin da ta nutsar da idanuwanta ta hanyar lamshe su da ta yi ta jingina bayanta a jikin kujerar tare da sauke ajiyar zuciya a ɓoye ba. Bata ƙi a ce sun dawwama a kalar wannan zaman da suke yi tare da shi a yanzu ba. Juyowa ya yi sosai yana fuskantar ta. A hankali ya miƙa hannunsa ya kai shi inda ta ɗaure niƙab ɗin ta baya, ya kwanto shi tare da ajiye shi a gefe. Hijab ɗin ma zame shi yayi daga jikinta. Ya wulla shi bayan sit yana furtawa a cikin kalar muryarsa. "Ba kya jin zafi ne?" Dubansa kawai ta yi ba tare da ta ba shi amsa ba. Shi da kansa ya lura da zufar da jikinta ya fara har saman wuyanta kuwa. Ya ƙara ƙarfin esin motar tare da furta, Ba zan iya barci ba ne lollipop ɗina ba tare da mun yi sallama ta kurkusa ba tare da jin ɗumin bebi na. Ya yi maganar tare da ɗora hannuwansa a kan shafaffen cikinta yana shafawa. Rumtsa idanunta kawai ta yi. Da sauri kuma ya dube ta, jin yadda ya ji jikinta ya yi zafi sosai. Duk da ya san tana da baiwar jiki mai ɗumi, amma sam wannan ɗumin ya ji bai yi kama da wanda ya saba ji ba. Wannan ya yi masa kama ne da wanda zazzaɓi ke son kamawa. Hannunsa ya yi da ɗorawa a saman wuyanta ya shafa, nan ma ya ƙara tabbatarwa da zafin zazzaɓi ne a cikin jikin nata. Kamar zai yi kuka ya dube ta ya ce, "Dama baki da lafiya ne lollipop amma baki gaya min ba?" A ƙoƙarin ta bashi amsa, buɗe bakinta ke da wuya, sai kawai ta ji kuka ya suɓuce mata. A cikin tsorata ya kamo ta ya ɗora ta a cinyarsa ya rungume ta tsam, yana ci gaba da shafa bayanta da ɗan bubbuga shi alamun rarrashi. Cikin sarƙewar muryar kuka ta ce, "Doctor, ba zazzaɓi ba ne a jikina, kewarka ce kawai da nake shirin tunkara. Silar damuwa da hakan ne yake ƙoƙarin sakar min zazzaɓin." Gabansa ne ya yi kalar bugawa. Shin ta yaya wai shi zai iya gwada mata damuwarsa ta ninke tata? Kawai dai yana dannewa ne don kwantar mata da hankali. Don haka a cikin son dawo mata da farin cikinta ya sa sanyayyen harshensa ya dinga ɗauke mata hawayen da suke ɓata mata fuska. Ya ci gaba da shafa bayanta kamar mintuna 3 babu wanda yake ko motsi a tsakaninsu. Sai lokacin ne ta ji a hankali ya ce, "Me za ki damu lollipop? Bacin kin san yanzu dole ne zan dinga zuwa gida ganin ki kullum? Ko da a ce ba mu samu damar keɓewa ba don jin lafiyar bebi na? Kin ga ai ba mu ba rabuwa ko? Sai dai kawai rabuwar kwana da muka yi waje ɗaya sakamakon dawowar su mama. Kuma kin ga ai babu laifi sun kyauta mana a tafiyar nan tasu. Tun da gashi har na yi hoɓɓasar namijin ƙoƙarin gwagwarmayar baki kyautar 'yar bebi." Ya yi magana tare da kanne mata ido ɗaya ya ci gaba da faɗin, "Kin ga sai a daina zazzaɓin rashi na. Tun daga madadina nan manna a jikinki, wanda na san ko bana kusa motsinsa a cikinki zai tuno miki da dadinsa ko lollipop ɗina." Turo baki ta yi tana hararsa sannan ta ce, "To shikenan na ji, sake ni zan koma gida, kada mama ta ji shirin yayi yawa." "Mama ba za ta damu ba don ta san kina wajen mijinki ne." Abin da ta ji ya ce kenan, dubansa ta yi sosai sannan ta ɗan taɓe laɓe ta ce, "Sanin baɗini kenan." Cikin kwantar da kai ya maraice mata tare da furta, "Please lollipop, ki taimaka mu je hotel mana, ko minti 50 ne mu gaisa da bebi na." Zaro idanuwa ta yi, aiko da sauri take shirin buɗe motar da niyyar guduwa. Nan yayi saurin riƙo ta yana faɗin, "Ka ji matsoraciya, ni wasa nake miki ai." "Eh, na ji wasan ne, amma please ka bar ni na koma gida. Ka san dai faɗan mama akan fita ko? To wannan ma dan na ce mata kai ne, na san shi yasa ta bar ni na fito yanzu." "To shikenan, na ji, amma dai ina fatan zaki sha magani in kin koma ko?" A matse take da sanya barta ta koma gida, don haka da sauri ta ce, "Eh, zan sha." Saurin ƙara riƙo ta yayi ganin tana shirin barin motar ya ce, "Please tsaya mana, haka zaki tafi ki bar ni babu ko ɗan sweet?" Shiru ta yi, ji ta yi ya sake cewa, "Ki ban minti 10 don Allah, kada ki ce a'a." Zaro idanuwa ta yi ta kalle shi, don sanin da ta yi baya mata ƙarya akan duk damuwarsa. Saurin matsawa kusa da shi ta yi sosai, ta kalli cikin idanunsa ta ce, "Amma dai ba za ka ɓata lokaci ba ko?" Murmushi ya yi, ya duƙo ya sumbaci haɓarta, ya ce, "Ƙwarai kuwa matata." Bata bari ya ƙarasa maganar ba, ta yi hanzarin sumbatar tasa kamar yadda ya ce. Tana gamawa kuwa ta yi saurin ficewa daga cikin motar. Haka shi ma ya bi ta da kallo. Lokaci zuwa lokaci takan ɗan waiwayo ta ɗaga masa hannu, shi ma hannun yake ɗaga mata. Bai bar wurin ba har sai da ya ga ta shiga gida, sannan ya ja motarsa ya wuce. Iske Mama Zainab ta yi a nan ɗakin ta tsaye. Tana shigowa kuwa ta ce, "Yauwa Hindu, ƙaraso. Ya dai na ga har da firij a gidan nan ga kuma janareto, alhali na san ba mu da su." Cikin dakewa Hindu ta ce, "La mama, ai mantawa ne ban faɗa miki ba. Dokto ne ya siyo su, kin ga har da katifa ma ya ƙaro mana, a cewarsa ko don saboda kwanciyar zafi idan kana so sai ka fito da guda ɗaya waje." Ta yi maganar cikin dabara tare da su saƙeyarta. Ji ta yi Mama Zainab ta ce, "Kai, Khalifa baya taɓa gajiya da hidima, ko ka hana shi sai ya yi. To shikenan ai, an gode masa. Dama shigowa na yi ɗakin na ga ko kin dawo, dan da na idar da sallah ni ɗaki na koma. In ce ko dai ba wani laifin kika yi masa ba da har yake kiran naki?" Ɗan turo baki kaɗan ta yi tare da mai da shi sannan ta ce, "Allah kuwa mama, ba laifi ne masa ba. Tambaya ta kawai yayi wani abu daban." Ta yi maganar gami da kwance hijab ɗin da kuma niƙab ɗin. "Oho, shikenan ai," cewar Mama Zainab ɗin. Tana gama faɗin hakan ta wuce ɗakinta. Hindu kam zama ta yi a kan katifa tare da sauke ajiyar zuciya.
Shafa wuyanta ta yi, sai ta ji zazzaɓin ma ya rage, amma duk da haka sai da ta ɓalli magani ta sha. Ta je ta yi wanka ta dawo ta kwanta, sai faman juye-juye take yi saboda wata sabuwar kewar doctor ɗin da ke ƙara shigarta. Sai da ƙyar ta samu bacci ya yi gaba da ita. A maraicen kwana 5 da dawowar su Mama Zainab, suna tsakar gida ita da Hindu. Kan Hindu na saman cinyar Mama Zainab da take faman sharce mata tulin gashin nan nata suka ji sallama. Dukkaninsu suka amsa sallamar suna marabanku marabanku da Yaya Salis kai da Amnat ‘yata. Da sauri Baby Amnat ta zauna kusa da Hindu bayan gaisar da mama da ta yi. Ita ma Hindu ta gaisar da Daddy Salis cikin girmamawa. Aunty Beauty, na yi missing ɗinki. Ina fatan yau ne za ki bi mu mu je gidan namu ko? Murmushin Hindu ta yi ta jawo ɗan kwalinta ta ɗaura tare da miƙewa tsaye riƙe da hannun Baby Amnat ta ce, "Taso mu je ɗaki ƙanwata kamun su Daddy su gama gaisawa ko?" Hakan kuwa ta bi ta ɗakin nata, iyayen suka bi su da murmushi kawai. Saki ajiyar zuciya Daddy Salis ya yi, ya ce, "Ai da yake jiya muka dawo gari ma Zainabu." Mama Zainab ta ce, "Allah sarki, an dawo lafiya? Ya aka baro masu jikin kuma?" "Alhamdulillah, jiki ya yi sauƙi, sai dai a ƙara gode wa Allah." Maman ta ce, "Haka ne wannan kam, kuma ya Salis ka yi sa'a, gashi baban Hindun yana wajen sana'a. Amma tunda yanzu ka ga yamma ta yi, na san gab yake da dawowa." Daddy Salis ya ce, "To babu damuwa, bari na shiga na ga jikin Baba Yawale." "To yaya Salis, sai ka fito." Haka ya saka takalmansa ya fita yana mai gyara zaman babbar rigar da ke jikinsa. Yana shiga gidan kuwa da sallamarsa a nan ya samu Baba Ismail zaune a gefen Baba Yawale. Cikin murna Baba Ismail ya je ya rungumo yayan nasa. Nan suka zauna ana gaisawa yayin da ya yi wa Baba Yawale ya ƙarfin jikin nasa. Ya amsa masa da alhamdulillah, jiki masha Allah ya warware. Su ma suka yi masa yaya ya baro mai jikin cikin fara'a ya ce ya ji sauƙi yana gaishe kuma. Sai da aka nutsu ne sannan Daddy Salis ya ce, "Masha Allah, yanzu tunda na dawo lafiya ƙanina, sai mu taso da tsohuwar maganar nan da na ce maka ta canjin sana'a. To daman dai ina da babbar masana'anta da na buɗe ta kwanan nan wanda ba kowa ne ya san mallaki na bace face mamana, sai kuma kuɗin nan da nake faɗawa yanzu. Ana siyar da buhunan shinkafa da gero da su alkama da dai sauran kayan masarufi. Babu kalar abin da ba a sayarwa a ciki. Komin yawansu za mu iya kawo muku shi, masu siya da sari kenan a wajenmu. Yara na zuba kawai, ba wai ni ke zaune a ma'aikatar ba. Don haka daga yau kuma daga yanzu na yanke shawarar naɗa ka a matsayin babban manaja na mai kula da shige da ficen komai na kamfanin tare da shigowar duka kuɗaɗen cinikayyar ta hannunka. Don ina buƙatar cikakken mutum kamili mai amana haɗi da ilimin zamani kamar ka ƙanina." Daga Baba Yawale har Baba Ismail ɗin suka yi mamakin jin daman wannan babban kamfanin na SIS da ake ta labarinsa a ko'ina dama na Yayi Salis ne. Ji suka yi Daddy Salis ɗin ya ci gaba da cewa, "Ni da na so ne na baka isasshen kuɗi ka ja jari kai ma, amma sai na kawo shawarar baka wannan matsayin da ƙudurin nufin a cikin kasan albashinka na babban manaja wanda zai kai kimanin 200,000 a wata, za ka dinga tara wasu daga ciki a hannuna don ina son kuɗin su kai mizanin matsayin da za mu haɗa gwiwa da kai wajen shigo da kayan. Kai ko da a ce ba su kai ba, ni zan cika maka. Kai ma ka dinga shigowa da naka kayan. Kaga kenan duk wata a ribar da masana'anta ta samu tare da kai za mu dinga raba ta. Don so nake kai ma na ga ka tsaya da ƙafafunka ƙanina. Don tuni na ma gyara takardun mallakar masana'antar da sunanka da nawa a jiki. Signing ne kawai za ka yi a kai, da fatan ka fahimce ni." Tsananin mamaki ne na alkhairin Yaya Salis ya hana Ismail ko da ƙwaƙƙwaran motsi. Dan ji yake kamar a mafarki yake jin batutuwan na zuwar masa. Sai da Daddy Salis ɗin ya taɓo sannan ya dawo cikin tunaninsa. Ya yi saurin matsowa kusa da Daddy Salis ɗin ya kama ƙafafunsa yana zub da hawayen farin ciki yake cewa, "Na rasa ma da wani bakin zan yi maka godiya Yaya Salis." Rungume juna suka yi kowannensu na hawaye. Yayin da shi kukan Baba Ismail ya fi ta'allaka da tunanin lallai alherin Ubangiji sun yawaita ga bayansa, kuma wani hanin ga Allah baiwa ne. Duba dai yadda yayansa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ya goge shi daga rayuwarsa, inda ya sa a soke masa dukkanin takardunsa na ɗaukar aiki akan duk inda zai je a faɗin ƙasar nan gwamnati ba za ta ba shi aikin yi ba. Gashi sanadiyar hakan da ya yi musu ne ya sa rayuwarsu durƙushewa, wanda har ta kai ta kawo wani sa'in sai dai gidansa su kwana da yunwa, duk a sanadiyar ɗan uwa ɗaya. Da yake hanyoyin Allah da kuma alkhairansa yawa gare shi, haƙurin da ya yi da jarabtar da Allah ya nufe shi da ita shekara da shekaru, yau gashi ya kai gaci, tunda babu zatonsa babu tsammani.
Alkhairin Allah ya iske shi har gida kuma lokaci guda. To shi kam ba dole yi kukan farin cikin baiwar da Allah ya yi masa ba, da kuma nuna zallar farin cikinsa ga Salis, wanda ya zame masa gudan jini, ya ɗauke shi ƙaninsa na gaske, tare da maye masa gurbin abin da ya ci a ce yayansa Muktar ne ya cancanta ya musu hakan, ba wai amininsa ba. Yayin da shi kuma Daddy Salis kukansa ya ta'allaka shi ne akan tunanin yadda Muktar ya iya yasar da gudan jininsa ƙwalli ɗaya tal haka kawai akan mace. Abin shi kan ba ƙaramin sosa masa rai yake yi ba. Shi dai Baba Yawale kallonsa kawai yake yi cikin murmushin farin ciki. Yana ji ina ma hadda Muktar a wannan daddaɗan zaman nasu, amma yana ji a jikinsa zai dawo gare su nan ba da jimawa ba insha Allah kuwa. Sai da Baba Yawale ya taushe su sannan suka daina hawayen jimamin. A nan kuma Daddy Salis ya ja numfashi, ya ɗauki ruwa da ke gefen Baba Ismail ya sha, sannan ya ajiye tare da yin ɗan murmushi ya ce, "Zuwa gobe insha Allah zan zo da yara su fiddo muku kayanku a kawo su nan gidan. Kuma gidan za ku dawo da zama saboda ina son a fara gyaran gidan." Baba Yawale ya ce, "Kai masha Allah Salisu, Allah ya ƙara kare ka ya saka maka da mafificin alkhairi. Allah shi ƙara arziki mai amfani. An gode, an gode, madalla." Bakin Baba Ismail har sai da Daddy Salis ya rufe masa shi da hannunsa saboda tsabar godiya. "Ismail, kai fa ƙanina ne, ba sai ka mun godiya ba. Ji nake kamar mun fito ciki ɗaya ne da kai da Muktar." Murmushi suka yi sannan suka ci gaba da tattaunawa akan al'amuran har zuwa lokacin da Salis ya koma gida. Dan Baby Amnat ma ƙin bin sa ta yi a zuwan sai ta yi wa Aunty Beauty kwana 2. Sai ko gashi washe gari tsaf aka kwashe kayan aka kai su gidan Baba Yawale. Dan ko Khalifa sai da Hindi ta gaya masa sun koma gidan Baba Yawale sannan ya sani. Shi kam ji yayi ma kamar ta ƙara masa nisa da shi. Dan yanzu iyakarsa da ita kallo, dan babu wata hoɓɓasa da zai yi ga Baby Amnat manne da ita koyaushe, ga iyayen nasu kuma, haba ai da kunya. Shi yasa kwana 2 da bai ji ta ita da bebin nasa ba, ko kuzarinsa sai da ya ragu. Sai da aka kwashi kusan wata guda sannan aka gama musu gyaran gidan, wanda ba ƙaramin kyau da tsari yayi ba. Sai ɗaukar ido yake yi don ya sha tiles a ƙasa da kuma bangon gidan tun daga tsakar gida har ɗakuna. Don har kayan ɗaki Daddy Salis ya canja wa Mama Zainab na zamani. Tuni Baba Ismail kuwa ya fara zuwa masana'anta bayan training ɗin da ya samu na koyon kasuwanci daga wasu mutane da Salis ɗin ya haɗa shi da su. To, a ranar wata Laraba ne da safe suka koma gidan nasu cikin farin ciki. Baba Ismail da Mama Zainab sai shi Daddy Salis ɗin duk suna tsaye a cikin gidan. Babu abin da baya son gyara kam. Cewar Baba Yawale yana murmushi lokacin da ya ga gidan. Dan shi hana Salis gyara masa gidan nasa ma yayi, wai shi ya fi son sa a haka, gidan tsoho mai shirin ban kwana da duniya yau ko gobe, ina za ya masa kyale-kyale. Salisu kam dariya yayi lokacin da ya ce, "Baba Yawale, ai mutuwa ba ta ga babba ba ta ga yaro, duk wanda ta nufo sai ya tafi." Baba Yawale ya ce, "Eh, na san da haka, kai dai ban naka kawai ɗan nan." Baba Yawale kam yana gama sawa gidan albarka ya koma gida. Bayan su Mama Zainab sun gama gyara gidan komai a muhallinsa, sannan suka kwanta don su ɗan huta. Hindu na cikin ɗakinta, wayarta na hannunta, duk ta kasa sukuni. Sakamakon duk lokacin da ta kira wayar doctor a kashe take jin sa, ba ta samun sa. Ga kuma kewar Baby Amnat da ta tafi jiya, sai abin ya ƙara haɗe mata. Da tunanin hakan ne a ranta barci ya ɗauke ta. A kuma maraicen ranar ne Hajiya Hadiza ta shiga falon gidan Hajiya Firdausi cikinta cike da tsegumi. Saman kujera ta iske Hajiya Firdausi tana waya da Daddy Muktar. Ba jimawa suka gama daidai lokacin da Hajiya Hadiza ta kai kwaf ɗin lemo bakinta ta kurɓa ta ajiye. "Aminiyata, sai zuwa ina kuma?" Cewar Hajiya Firdausi tana dariya. Gyara zama Hajiya Hadiza ta yi sannan ta ce, "Gulmace ta fito da ni don in fesa miki ke ma ki ji, don na san baki da labari." Babu shiri Hajiya Firdausi ta gyara zama sosai tana kallon Hajiya Hadizan ta ce, "Har kin sa gabana ya faɗi wallahi. Menene yake faruwa? Don wallahi na san alheri ba kasafai labarinsa ke fitowa daga bakinki ba, ballantana na sa ran ko shine." Bushewa da dariya Hajiya Hadiza ta yi ta ce, "Ai kin san ba san labarin alheri nake ba, bare na faɗe shi, gwamma na sharrin zai fi daɗin faɗa." Hajiya Firdaus ta ce, "Naji, ni dai faɗa min me ke faruwa haka?" Sai da Hajiya Hadiza ta dafa kafaɗar Hajiya Firdaus sannan ta ce, "Kin ko san Salis ya dawo gari?" Cikin tsoro Hajiya Firdaus ta ce, "Wane Salisun kike nufi?" Sai da Hajiya Hadiza ta yi wani murmushi sannan ta ce, "Salisu dai wanda kika sani, abokin mijinki makusanci. Ya dawo gari don kuwa ya zama biloniya na ƙashin kansa shi ma. Motocin da yake hawa ma abin kallo ne. Ke in taƙaice miki labari, kar ki so ki ga yadda ya gyara gidan matsiyacin ƙanin mijin nan naki Ismail. Abin sai wanda ya gani. Wallahi ina gaya miki Aminiyas, Sosai na yi baƙin ciki da wannan canjin da yawa gidan nasa. Wani tuƙuƙin mulmulallen baƙin ciki ne ya taso ya tokare Hajiya Firdausu a ƙahon zuci, har ta kasa motsawa ta yi wani ƙwaƙƙwaran magana. Don duk lokacin da Ismail zai yi farin ciki, ita kuma baƙin cikin abin take ji. Hajiya Hadiza ta ji ta ci gaba da cewa, ki tunani da kyau Hajiya ta. Billahi azim dawowar Salisu ba alheri ba ne a gare ki, barazana ce kawai a rayuwarki. Dan ina da tabbacin zai yi duk yanda zai yi domin ya ga hankalin Muktar ya dawo gare shi. Kin ga kuwa wa gari ya waya. Zaki waye gari ki ga tsaf Muktar ya koma wa ɗan uwansa. Dafe ƙirji Hajiya Firdausu ta yi da hannuwanta bibbiyu ta ce, na shiga uku, wallahi ni ma na yi wannan mummunan tunanin yanzu a raina. Oh ni in hakan ta faru, ai na shiga uku ne Hajiya Firdausi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kai